Sai muka waye gari muka ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ya kawo ƙarshen kisan Kiristawa a Najeriya ɗazu-ɗazun nan. Da yake faɗa a wani faifan bidiyo da Fox Newspaper ta wallafa a shafukanta na sada zumunta, ya ce ƙasar Amurka, ko in ce sojojin Amurka, sun kawo ƙarshen ta'addanci da ake wa Kiristawa a Najeriya a cewarsa. "They knock out their leader, they knock out the second leader, they knock out the third leader," as he said a cikin wannan bidiyon.
We knocked out their leader, we knocked out their second leader and their third leader. Sounds a little bit like Iran, actually. That's all about a different cause that we have to do because we cannot let Iran have a nuclear weapon.
Jim kaɗan bayan hakan ke da wuya, sai muka ga 'yan sanda sun kama wani fasto a jihar Oyo da laifin yi wa 'yan ta'adda safarar bindigogi da ɓoye su. The same time muka ga wani dattijo da ya fito yana kuka biyo bayan kisan gilla da ake wa mutane a jihar Zamfara. Kuma a gefe guda ga bidiyoyi nan suna yawo burjik a shafukan sada zumunta na yadda mutane suke tsayawa 'yan ta'adda su gama aikin su. Ana idan kai matafi ne a halin yanzu fa, idan kai wata tafiyar fa, sai ka jira 'yan ta'adda sun gama aikin su, za ku tsaya da motar ku, ku tsaya su gama ku wuce. Dan Allah ya sa ba su yi kanku ba kenan. Idan kuma sun yi kanku, wallahi sai dai ku sha da kyar ku bar motocin naku a gurin. And this is one of the reason that we stated clearly that waɗannan mutanen fa ba wai mutane suke wa aiki ba, suna buƙatar wani abu ne a ƙasar mu. Magana kisan Kiristancin ma fa da Musulman gabaki ɗaya, har yanzu ma banda abin da ya ƙaru babu abin da ya ragu, shi kuma ya ce an kawo ƙarshen sa. Allah Subhanahu Wataala ya haɗa kan mu Musulmai da Kiristanci a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah Subhanahu Wataala ya kawo mana sauƙi a matsalar tsaro a wannan ƙasa tamu Najeriya. Buƙatar data mai kyau mai inganci wadda za su dinga amfani da ita yau da gobe, ku sauke manhajar GT Mobile Data. Kamar yadda ya gabata, wannan manhaja suna da sauƙin farashin data da kuma ingancin data. Bugu da ƙari, services ɗinsu suna nan 24/7, haka zalika customer care ɗinsu su ma suna nan da ku 24/7. Ka samu matsala, akwai wanda za ka yi magana ya gyara maka, ballantana ma ba lalle ka samu ba. Saboda ku je Play Store ko App Store ku sauke wannan manhaja.